أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A ci gaba da zaman da muke kan sunan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, za mu tashi a basin sunan Ubangiji Alkarim. Alkarim suna cewa huwa alladhi idza qadara afa, wa iza wa'ada wafa, wa iza ata zada ala muntahar raja, wala yubali kam ata wa liman ata. Alkarim shine wanda idan ya samu iko sai afuwa, idan ya alkawari sai cika alkawari, idan ya bayar kuma sai ya ƙari sama da yadda ake tsammanin zai bayar. Shine karim, shine alkarim. Idan ya kuma bayar ɗin baya la'akari da waye ya ba kuma nawa ya bayar. Zai bayar nawa ya bayar ba ruwansa, waye ba ba ruwansa. So da haka zai ba wanda yake ya saba masa, wanda ba ma tunaninsu ɗaya ba, ba hanyarsu ɗaya ba, zai ba waninsa, wato wanda yake hanyarsu ɗaya. Kuma ba ruwansa da nawa ya bayar, 1,000, 2,000, 3,000, 100,000, miliyan 1. Wannan shine alkarim. Kuma idan ya samu iko kan mutum wanda yake ya yi masa laifi sai ya masa afuwa. Kuma idan ya masa alkawari sai ya cika. Wannan shine alkarim. To shi yasa suke cewa wa in waqa'at hajatun ila ghairihi la yarda, wa in jufiya ataba wa mastaksa, wa la yudai'u, da sauran hujjoji da suka bayar kan da sauran bayani da suka bayar kan waye alkarim. So da haka idan ta fada buƙata ta fada waninsa ba yarda sai ce shine zai yi, ba yarda wani a ce an zo suna tare sai aka tambaye shi cewa ana son wani abu, aka tambaye su, to shi ba yadda wani shi sai ya ce shi zai yi. Sun shiga mota misali, shi zai biya kuɗi, ba zai yadda wani ya biya ba sai ya bayar. An sai abinci shi zai biya kuɗin. Wannan shine alkarim. To idan bawa yana so ya samu hujja ko kuma ya samu siffantuwa da wannan suna, sai ya zamanto shi ma ya siffanci da wannan abin da muka faɗa, wanda yake ba sai mun maimaita ba, sai zamanto daga cikin bayan Ubangiji wayanda suke samun ƙaramin Ubangiji a ranar lahira da wannan ma duniya. Saboda dukkan wata sifa da mutum ya siffantu da ita tana tasiri tattare da shi, ba haka nan ne kawai ba za ta bar shi ta watsar da shi. Kamar yadda ya siffantu da ita, ita ma tana tasiri kansa, sai ya samu inaya da luɗufi da tausayi da tausasa na wannan suna. Sunan da muke na gaba shine Ar-Raqib. Ar-Raqib shine mai kiyayewa da baya gafala. Za ka an ce muraƙabar wani abu, idan aka ce wani yi muraƙabar abu kaza, ma'ana ya kiyaye shi, kada ya gafala daga kiyaye shi, ya lizimce shi. So da haka ya san shi kuma yana kiyaye shi. Idan bawa yana so ya samu wannan suna, sai ya kiyaye ransa ko da yaushe, ya san ransa ya kuma kiyaye ta daga shaiɗan. Ya yi ƙoƙari kada ta faɗa cikin ribacin shaiɗan ko kaɗan. Ya yi ƙoƙari kada shaiɗan ya ɗauke shi zuwa ga gafala da rafkana da saba ubangijinsa. Kuma duk ta inda shaiɗan ya biyo zai gane shi, saboda ya san kansa. Ya tattoshe duk wata makafa da shaiɗan zai biyo masa, domin kada ya ba shi dama ya kai zuwa gare shi, ya lahanta shi, ya daidaita shi, ya kawar da shi daga tafarkin da ya dace. Wannan shine wanda ya samu wannan, to ya samu sunan Raqib ya hau kansa, ya samu sunan Ar-Raqib, ya zama Abdurraqib.
Kuma zai samu inaya da luɗufi na wannan suna. Almujib shine wanda yake mai amsawa, wato shine wanda yake idan mai roƙo ya zo da roƙo sai ya fuskance shi da biyan buƙata, kuma ya kirawo masu kira su amsa, ya kuma amsa a kiran masu buƙata daidai gwargwadon abin da suke buƙata. Wani lokaci ma almujib yana yin ni'ima ne kafin a kira shi, yana yin farala kafin addu'a. Ubangiji shine yake wannan. Almujib idan baka roƙe shi ba ma zai fushi ne. Ubangiji subhanahu ta'ala idan baka roƙe shi ba zai fushi da kai. Ubangiji baya son wanda ba sa addu'a, ba sa son addu'a, ba sa yin addu'a, baya son wanda ba sa kiran sunansa suna neman taimakonsa. So da haka Ubangiji subhanahu ta'ala yana sanin bukatun masu buƙata kafin su tambaya, ya ma santa tun azal, kuma yana amsa musu tun kafin su tambaya idan ya san suna masu tambaya. Hasali ma yana amsa waɗanda ba sa tambaya da suke tambaya da harshen halinsu, yanayinsu yana buƙatar su samu yanayin halin da suka shiga ciki, kawai sai ya tausaya musu ya amsa musu. So da haka bawa idan yana so ya samu falla wannan suna shine ya kasance mai amsa ubangijinsa kiransa dare da rana, yana amsa ubangijinsa, mai amsa ubangijinsa abin da ya ambace shi, mai kuma siffantuwa da wannan siffofi. Idan an kira shi ya amsa, idan ya kira amsa masa. Wa amma sa'ila fala tanhar, kada ya kori mai bara, kada ya kori wanda ya roƙe shi wani abu ya bashi. Abokinsa ya zo yana neman wani taimako ya bashi, shine sa'il. Wasu na fasara shi mai bara, sa'il shine duk wanda zai tambayi wani abu kowaye. A hadisi yana zuwa cewa da an kira ni da na amsa, da an kira ni zuwa zira'i, an ajiye wani zira'i na akuya aka kira ni walima, zan amsa. Saboda haka ya zamanto mai amsawa, gayyatarsa aka yi koko a roƙonsa aka yi, ya amsa. Amma alwasi'u mai yalwatawa kenan. Mai yalwatawa shine wanda yake yana faɗaɗawa, yana yawaitawa, bayan ya bayar kuma sai yalwata, ya shimfiɗa, ya bayar. Shi sa suka ce a mai yalwatawa shine wanda yake mai tsananin yalwata, wanda ba iyaka ga yalwata, shine Ubangiji subhanahu ta'ala, shine alwasi'u. Domin babu iyaka ga kogin saninsa, babu iyaka ga kogin ikonsa, babu iyaka ga kogin kalmominsa, babu iyaka ga kogin baiwarsa da kyautarsa, babu iyaka ga kogin falalarsa. So da haka sai zama alwasi'u. Shi yasa ma hatta da ra'amarsa ta kasance mai tare da kalmar alwasi'u, wa rahmati wasi'at kulla shay, wato rahmarsa ta yalwaci komai. Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Idan bawa yana so ya samu wannan suna, shine ya samu yalwa a saninsa, ya samu yalwa a iliminsa, ya samu yalwa a ayyukansa, ya samu yalwa a alherinsa, ya samu yalwa ƙirji da kowa zai iya zuwa, ya zama kamar kurman dutse, ya zama kamar bola, kamar bokitin shara da duk wani abu zai iya shanyewa, zai iya ɗaukewa. Duk wani irin abu da aka yi masa zai iya haƙuri, zai iya yafiya, sai zamanto yana da yalwar ƙirji. Sannan kuma zai iya tafiya da kowane mutum ya rayuwa da shi, yalwa kenan. So da haka yalwar bawa a saninsa da halayensa, iliminsa, ayyukansa. Idan mutum ya samu wannan yalwa, za mu ga baya kwaɗayi, baya hasada, baya kyamar mutane, baya gaba da mutane, ko da kuwa don sun yi mishi wani abu, sai zamanto yana da yalwa sosai. Idan mutum ya samu wannan siffa, shine zai kasance bawan alwasi'u, bawan mai yalwa, mai yalwatawa. In Allah ya in Allah ya kai mu wani lokaci, za mu ci gaba a karo na gaba game da siffofin Ubangiji subhanahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.